Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Dangi na wallafar Ummi Zaria. Kafin ya shiga ɗakin sa har ya fara tunanin haurawa sama ya je wa yarinyar nan albishir, amma sai ya fasa. Zai yi maganin ta ne an jima, ba dai shi ta yi wa rashin kunya ba. Bayan ya fito daga wanka cikin sabbin manyan kayan da ya ɗinka da bikin Musti, ya zaɓo wata lafiyayyar farar shadda mai haɗe da malam malam wacce aka yi wa aikin bulo ɗin zare ya sanya. Tsab ya shirya ya fito a ango. Kafin ya fito daga ɗakin da hula a hannunsa, sai zabga ƙamshin turaren da ya wa jikinsa wanka yake yi. Ƙawayen Hajiya da ta kira ta shaidawa batun auren ya tarar a zaune a falon, cikin su kuma har da Dada Turai. Su kuma kamar masu jiran fitowarsa haka suka lulluɓe shi suna guda. Gidan Hajiya fa ya cika da makota, mata suna cikin gida suna aikin abinci, suna kuma jiran dawowar 'yan ɗaurin aure. Tunda su Musti suka dawo daga Tudun Wada suke wasa da motoci a majalisar su, don haka wajen ya cika dam da matasa har da waɗanda ba su samu zuwa can wajen ɗaurin auren ba. Shagali kawai suke yi abin su. Don haka shi kuma sai ya janye jikinsa ya yi cikin gida. Sashen AK ɗin ya fara zuwa, ganin ƙofar a kulle ya san baya wajen, don haka sai ya wuce sashen Hajiya kai tsaye. A falon nata ya same shi, mata sun dabaibaye shi suna masa guda. Yana karasawa shi kuma ya ciro kuɗi daga cikin aljihunsa ya fara yi wa AK manni suna dariya. Da ƙyar suka samu suka fice daga cikin falon suna dariyar Dada, wacce ta dage akan cewa san ba ta yarda da shigo shigo ba zarfin da aka yi mata ba, kishiya da yamma sakaliya. Haka kawai tana zaune daga zuwa tambaya sai ta ji tashin zancen wai an rangada mata kishiya ba notice. Su kuma ƙawayen Hajiya suna ta taya ta da cewa tabbas su ma suna taya ta kishi. A harabar gidan suka ci burki bayan fitowarsa daga falon, suka nufi inda su Baba Usman suke, domin su Musti sun riga su barin can gidan malam din, shi yasa su sai yanzu suke isowa gidan tare da uwar garke wato Hajiya. Kai kuma sa ku bani hanya in isa ga mijin Aminatu Abdulkarim ɗina. Haba jama'a, haka ake yi duk kun bi kun yayyame min jika kamar wani naman kasuwa, ba za ku bar shi iso gare ni mu taya juna murna ba bayan kowa ya san cewa ni ce ƙashin bayan arzikin da ya samu na auren jikata? Ni ce nan fa ƙashin bayan nasararsa, wai a hakan ma dan auren ya zo ne babu zato, amma jiyan da aka cika min gida da ma unguwar kamar dai waɗanda aka yi wa shela. Zo nan kaji mai babban suna, zo waje na kaji, yau dai alhamdulillah alƙawarin Allah ya cika. Masu murna su yi, aka san haka kuma sai mutum ya rufe kansa a ɗaki idan ya so kar ya fito sai ranar kiyama. Janye jikinsa yayi daga cikin abokanansa da suka baibaye shi suna masa murna da fatan alkhairi. Ya karasa wajen Hajiya da iyayensa, yana isa bai yi wata wata ba, ya bata wata kyakkyawar runguma. Hajiya, da gaske kun amso min aurenta? Ya tambaya cike da madaukakin fara'a a fuskarsa da murnarsa. Ita ma da fara'a sosai ta amsa da cewa da gaske ne mana Abdul, ana wasa da igiyoyin aure ne dama. Kai dai yau Allah ya nufa cewa rana ba za ta fito har ta faɗi ba tare da igiyar aurenka ya hau kan mai sunana ba. Ka dai ga ikon Allah ko? Inda a ce a yau ɗin nan wani zai tare ni ya ce min ke Amina ki shirya yau za a ɗaura auren jikokinki, to fa in faɗa maka da sai na kalli ƙwayar idon mutum kafin na kira shi da suna mugun maƙaryaci. Ta ci gaba da cewa yo kai ko tun da dai mu nan mun saba komai sai an bi shi daki daki kafin a kai batun ɗaurin aure. Kaga dai a yi tambaya na an gani ana so, idan an amince a ba saurayi dama a yi zancen baiko da sa rana, amma mu babu ɗaya da muka gabatar tun bayan da iyayenka suka yi wa wancan ɗaya uban nata batun, shi kuma da ya fi kowa iya shiririta ya je ya yi ta sha'anin gabansa bai tada zancen ba. Ai dole kowa ya yi mamaki da jin batun auren nan, tunda dukan mu fa sai da muka sallaci sallar azahar kafin muka fita zuwa gidan can. To da Allah ya kaddara cewa yau ne ranar, kamar yadda 'yan magana ke cewa mutuwa, aure da haihuwa dukkan su lokaci gare su. To kai ma dai yau naka ranar ya zo, amma kaga kai da yake Allah yana son ka shi yasa ya baka ne a matsayin kakarka. Gashi mun je da batun sa rana, amma maimakon hakan mun amso maka auren baki ɗaya. Ƙara rungume ta yi tsamtsam, hawayen farin ciki na cika masa idanu, dan kamar yadda Hajiya ta ce ne ko shi yau kam ya jinjina wa girman ƙudurar Ubangiji. Lallai Allah ne kaɗai ke yin yadda ya so kuma babu mai hanawa, tun daga shi Allah ya mallaka masa Minal a daidai sanda take cikin tutsu. Ɗazun nan fa ta gama yi masa rikicin cewa ba za ta aure shi ba, ashe daga shi har ita ba san cewa aure ya tabbata a kansa a daidai wannan lokacin ba. To ko dai shauƙin auren ne ma ya kwashe shi yau ya kusa saba lamba. Murmushi mai faɗi yayi, hawaye yana zirarowa daga cikin idonsa, ya ce na gode Hajiya, Na gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya ba da lada. Allah ya ƙara miki lafiya ya kuma raya mana ke, ki yi jinkiri mai amfani da albarka. Na gode sosai, kuma na yi miki alƙawarin insha Allah zan riƙe mai sunanki da amana. Ba zan taɓa yin abin da zai sa ta yi kuka da ni ba. Zan ci gaba da santa har zuwa sanda zan ja numfashi na na ƙarshe a doron ƙasa. Amin amin Abdulkarim. Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin aurenku. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah kuma ya baku ikon sauke haƙƙin juna. Haƙiƙa na fi kowa murna da faruwar wannan al'amari. Allah ya baka ikon riƙe Aminatu kamar yadda mai sunanka ya riƙe ni har zuwa sanda mutuwa ce ta raba mu. Ta ƙarasa faɗa da muryar kuka, idanuwanta na zubar da hawayen ita ma kamar dai shi. Da amin jama'ar da ke wurin suka amsa. Bayan ya raba jikinta da na Hajiya ne wajen su Baba Usman ya koma, su ma sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya rungume su, yana yi musu godiya akan jajircewar su na ganin sun samar masa da abin da yake so. Hajiya dai ɓangaren ta ta wuce bayan ita ma ta gama amsa gaisuwar jama'ar da ke harabar gidan. Shi kuma Musti da sauran abokanansu sai suka janye AK zuwa ƙofar gida cikin sauran matasan da suka cika unguwar suna taya shi murna. Taro ne ya haɗu na ban mamaki a wajen nan, domin shi kansa AK ya yi mamaki da ganin yawan mutanen da ke waje. Ko da ya shigo gidan faɗa zu ɗaiɗaikun mutane ne a wajen, amma yanzu duk inda ka kalla jama'a ne ta ko'ina. Lallai AK ya tabbata mai jama'a na gasken gaske. Wai a hakan ma ba kowa ne ya ji labarin zancen auren ba. Matasa sun yi kara ƙwarai da gaske, don duk wanda labarin ya je kunnensa baya zama sai ya zo don ƙara samun tabbaci. Don da farko da yawa wasu sun ƙaryata zancen auren. Don haka kafin ka ankara unguwar ta cika makil, don ko abincin da Hajiya ta sa aka dafa a cikin gidan nan kafin a fito da shi waje har ya ƙare. Don ma shi Musti tun dawowarsu daga wajen ɗaurin auren ya ƙara ba da oda a waɗansu gidajen abincin banda na restaurant ɗin da ke nan ƙofar gidansu. Ko kafin a ce ƙarfe 8 na dare tuni Yusuf da iyalansa har ma da Sadiq sun hallara a gidan Hajiya, su ma kuma tare da nasu mutanen suka taho, domin dai duk wanda aka cewa an ɗaura auren burinsa kawai ya zo ya tabbatar ne, don kowa mamaki yake yi wai yake aka ɗaura wa aure babu gayyata. To don ubansa in ma su ne bai so ya gani wajen bikin sai sun je. Shagali sosai fa aka gabatar a ƙofar gidan Hajiya. A can gidan Malam kuwa bayan an gama ɗaurin aure ne Hajiya da gayyarta sun wuce, su ma dai haka suka ci gaba da karɓar baƙi 'yan zuwa Allah sanya alkhairi. 'Yan uwa na kusa su ma dai tuni suka hallara, duk da kuwa yanda abin ya zo musu a bazata. Baba Auta bai samu shigowa gidan ba sai gab da magariba, dan Baba Adamu ne ya kira shi ya shaida masa abin da ake ciki. Bayan an yi da sallah suna shiga gidan, Malam ya haɗa kan Baba Adamu da shi Baba Auta a falon. Auta, na san ka samu labarin abin da Hajiya ta zo ta yi min a falon nan ko? To alhamdulillah ta gama nata, ni ma zan yi nawa ikon. Domin mu dai gidan nan tunda muka yi wayo ba mu taɓa ganin inda aka gudanar da neman aure irin wanda ita ta jagoranta a yau ba. Inda kuma na ce zan tsawata a ɗazun nan, na san kowa laifi na zai gani. To alhamdulillah na bata dama, ita ma kuma ta dama. Sai dai kuma tunda suka sa aka ɗaura auren a yau, to fa ba za su jingine min yarinya ta ci gaba da zama tana yawo da auren ɗansu ba. Kai Adamu, kai da kai jagora, kai ne zaka kira su ka shaida musu cewa yau Laraba, ni kuma na tsaida ranar Juma'ar nan mai zuwa a matsayin ranar yinin biki da tariya. Don haka su faɗi inda ɗansu zai zauna da ita, gobe za a je a yi mata jere. Shi kuma shakka tambaye shi idan ba shi da inda zai ajiye Fauziya, to akwai takardar gidan da Alhaji mai kuɗi ya bashi jiya. Ya kawo min takardar tun a daren jiya, sai a je gidan a duba idan akwai gyara, kun ga sai ya haƙura da tarewa a can. Su zauna a wancan sashen da ke gefen nasu Sa'id tunda a gyara wajen yake kafin lokacin da zai koma Abuja. Sannan kuma kar ka manta ka sa mai ɗakin ka ta yi list na dukkan abubuwan da ba su haɗo da shi ba na auren budurwa, ciki kuwa har da lefe, don kar su ga an ɗaura aure su yi zaton ko sun sha. A kuma ji a ɗauko min ita Minal ɗin a can gidan ta dawo nan. Sai abu na ƙarshe, kar ku manta ku kira sauran mutanen da ba su ji ɗaurin auren ba, don ranar Juma'an da za a yi yinin biki da kai amarya ɗakin su kuna iya tafiya. Na gama magana. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya shige cikin bedroom ɗinsa ya bar su da binsa da ido. Baba Adamu ne ya fara miƙewa kafin ya ce mu je kowa wuta, don ka san dai dole yanda ya ce ɗin haka za a yi. Mu je in zauna da iyayensu in ji yanda za a yi batun kayan ɗakin su. In ya so sai mu yi magana da Hajiyar Kano tun daga yanda abin ya zo. A daren Baba Auta ya ja Momi Hauwa zuwa sashen Baba Adamu. Ba su tashi a zaman nasu ba sai da suka kira Hajiyar Kano suka gama magana akan kayan ɗakin su Minal. Akan duk yanda ake ciki batun wajen su Minal ɗin za su kira ta. A yayin zaman nasu ne kuma suka kira ita Momin Abuja don su ji ko akwai inda Fauziya za ta zauna a can ɗin. An kuma samu dan ashe tuni shi ma Shek ɗin ya tanaji gidan da zai zauna da nasa iyalin. Batun auren ne dai ya ƙi mai da hankali. Baba Usman suka kira akan batun wajen zaman Minal. Shi kuma da ya tambayi Hajiya sai ta ce masa a sashen marigayi za su zauna kafin ya ƙarasa gininsa su koma Kaduna. A cikin daren komai na shirin biki ya kammala a gidan Malam. Sai da aka tura can gidan Hajiya ya taho da Minal da Sultana.
A gefen Minal kuwa, tun bayan da ta haura sama bata ƙara marmarin sakowa ba, a sanda kuma ta fara jiyo hayaniya a cikin gidan, ta ɗauki hakan kawai a matsayin gayyar Hajiya ne, don haka sai bata wani damu kanta cewa sai ta sako ta duba abin da ake yi ba. Su kuma daga Mun har Sultana babu wacce ta neme ta har sai da Mila ta iso gidan, sannan suka kira Maryama suka bata labari. Sai dai ko da suka haura saman sun yi bugun ƙofar ɗakin da Minal ke ciki har sun gaji, amma haka ta yi kunnen uwar shegu da su, ta ki buɗe musu ƙofar har suka gaji suka juya. Bayan an yi sallar isha'i ne har ɗakin Hajiya ta bi Minal ɗauke da takardar gidan da sarki ya siya mata da sunan Aminatu. Tana zama Larai ta shigo da abincin da Hajiya ta sa ta ɗebo wa Minal ɗin, tana ajiye mata ta fice ta bar su. Ita kuma Minal tun shigar Hajiya ɗakin dama ta wani ɗaure fuska don kar ma Hajiya ta ce za ta wani bata labarin yadda suka yi a can gidansu. Kina nan kin kulle kai a ɗaki, uwa dai matar mamaci, kina ji ana ta hayaniya amma kin kasa fitowa ko sarauniya Aminatu? To ni da na matsu ai gani na biyo sahu. Ɗauki takardar nan ki duba mun ko takardar menene. Hajiya ta faɗa tana miƙa mata takardar. Amsa ta yi ta fara dubawa, tun bata kammala ba ta ɗago kanta tana mai da kallonta kan Hajiya. Hajiya, taron numfashinta Hajiya ta yi da cewa, eh, abin da kika karanta a rubuce hakan yake. Ba kullum burin ki shine ki siya wa babanki malam gida ba, to ga gida nan yau kin mallaka, don haka sai ki je ki mallaka masa. Sai me kuma kike da muradi a yanzu? Eh uwar malam. Hajiya, gidana, gidana fa kika ce. Ƙwarai kuwa gidanki, yanzu ne dai tukuici kawai ya rage ki bani tunda na isar da nawa saƙon. Rungume takardar Minal ta yi tana dariya sosai cike da jin daɗi ta ce, Hajiya, ke ce kika siya min gidan nan? To da dai na ce ba zan faɗi gaskiyar wanda ya siya miki gidan nan ba, saboda shi dai dan Allah ya yi miki, kuma yana son hakan ya zama sirri ba tare da kowa ya sani ba. Amma dai yanzu na ga babu amfanin ɓoyewa. Wane ne ya siya min gidan to? Ta ƙara tambaya. Ita kuma Hajiya ta amsa mata da cewa sarki ne ya siya gidan kuma ya ce kar a faɗa miki, amma ni na san zaki riƙe wannan sirrin don ko mun bana so ta ji labari. Haka ma sauran mutanen gidanku, idan iyayenki sun tambaye ki, ki faɗa musu cewa kuɗin kayanki da na siyar ne muka haɗa aka siyi gidan da shi. Duk da bayanan da Hajiyar ta yi mata, amma haka ta so ta botse akan cewar ai ita tana da kuɗinta kuma da su za ta siya wa malam ɗin gida. Sai da suka hau sama suka sauko kafin Hajiya ta ce, ki shirya, ya Sa'id zai zo ya mai da ke gida. Gida kuma Hajiya, saboda me? Saboda kin zama matar aure. In kuma zaki yi zaman ki ne kawai ba sai mun yi wahalar zuwa ɗauko ki mun dawo da ke nan ɗin ba, ai kenan. Matar aure kuma, ta faɗa tana taɓe baki dan bata ɗauki maganar da muhimmanci ba. Ficewa Hajiya ta yi, kuma ita ce da kanta ta ja kunnen Sultana akan ko da wasa kar ta yarda ta yi zancen auren a gaban Minal. Kuma ko da Sa'id ɗin ya iso, Hajiya da kanta ta yi wa Minal ɗin jagora suka fita ta ƙofar kicin har suka bar gidan babu wanda ya lura da Minal ɗin. Washe gari komai da malam ya buƙata tun daga kan lefe zuwa dukkan wani abin buƙata Hajiya suka shiryo suka kawo gidan malam ɗin. Wani uwar kaya da suka kawo abin ma kamar da gayya suka yi shi don su nuna wa malam cewa ba su gaji tsiya ba. Su ma kuma gidan malam ɗin a ranar suka je suka shirya wa Minal sashen da aka ware mata a gidan Hajiya a matsayin inda za ta zauna. Har kare na arziki raba-raba haka yake gudana tsakanin gidajen don kowa baya son a ga gazawarsa. A ranar da Minal ta koma gida ba ƙaramin bori ta yi ba, kenan dai ya tabbata ita kenan ba ta da gatan da za a ji ta bakinta a duk sanda zancen aurenta ya tashi. Don Allah yanzu hakan da suke aikata mata shi ba sai yayi zaton ko dama can an gaji da ita ba ne, shi yasa kawai daga zuwa tambaya za a wani ce an daura mata aure. Haka dai ta yi ta bori ta gaji, babu wanda ya bi ta kanta, sai Fauziyya ce ta koma ban baki dan ita Sultana cewa ta yi wai ƙaryar iskanci ne Minal take yi. Baki fa duk sun hallara, yan nesa da na kusa, sai harkar arziki kawai ake yi. Kai idan ka gani ma ba za ka ce wai bikin da ya zo babu shiri ake yi ba, don kowa ya saki jiki ana harkoki, amma banda Minal wacce ta ɗauke wa kowa wuta, ciki kuwa har da ƙawayenta. Su ko ba su wani damu ba don sun san fushinta ba zai sauya komai ba. A ranar Juma'a murmushin gefen baki yayi yana mai ci gaba da kiran wayar, sai dai har lokacin daga can gefenta da yake ta aika mata kiran bata ɗauki wayar ba. Da alamun damuwa akan fuskarsa ya buɗe ƙofar motar da yake ciki ya zuro ƙafarsa ɗaya waje ɗayar kuma tana ciki. Fita yayi daga gefen kira zuwa gefen tura saƙonni ya ci gaba da rubutu. Abokansa da ke daura da motar da yake ciki a zaune suka ƙaraso dukkaninsu cikin shiga ta alfarma, sun sha wanka har ba a tantance kalolin turarrukansu. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe murfin motar ta gefen mai zaman banza, sai dai duk da ya ji sanda ya ƙaraso da kuma surutun da suke masa aka bai sa shi ya ɗago ya kalle su ba har sai da ya kammala rubuta saƙon ya tura shi zuwa inda yake so. In bata ɗauki kiran ba ai dole za ta ga saƙonsa. Fuskarsa cike da murmushin da ya ƙi rabuwa da fuskar tasa tun daga ranar Laraba har zuwa yau da ya kasance Juma'a. Duk da cewa dama yakan ɗan saki fuskar tasa, sai dai san ba za a sa shi cikin mutane.
Masu yawan fara'a ba, amma yau kam kowa ya shaida yawan fara'ar tasa tana da nasaba da samun cikar burin zuciyarsa da yayi, wacce yake da tabbacin tarewar ta ɗakinsa yau, don hakan ne zai ƙara tabbatar da kasancewarsu ma'aurata. Abakar, ya aka yi, kun sallame su ne? Ya tambayi wani abokin shi bayan ya gama shan kamshi. Eh, kusan hakan, don su Abba sun wuce tun ɗazu, na sa su Hafiz su yi wa sauran jagora ga mai buƙatar zuwa. Oke kawai ya iya faɗa yana mai ƙara duba wayarsa, a zatansa ko zai samu amsar saƙon da ya tura mata. Sai dai har lokacin babu wani sako daga wannan lambar. Da kyau doctor, ya faɗa a bayyane yana mai fita daga cikin motar. Miƙa masa hannu sauran abokanansa suka yi masu taya shi murna da fatan ɗorewar zaman lafiya da fatan samun zuri'a masu albarka. Shi kuma yana amsa musu ne da amin nagode. Abubakar ne ya matso gefensa ya miƙa masa hannu tare da faɗin congratulations once again my brother. Ya ce nagode sosai, san da ƙoƙari ka ji Abubakar, Allah ya bar zumunci. Ya faɗa yana mai rungumar Abubakar ɗin ta gefe. Jar uba, haka aka faɗa daga gefe. Lallai kullu ya ci amanar koko. Wai gayin nan tun ban mutu ba za su fara ware ni. Ƙarasowa yayi ya haɗa su duka biyun ya rungume. Haka su ma sauran abokanansu Yusuf, Musti da Sadiq da Faisal har ma da sauran dukkaninsu suka ƙaraso su ma suka rungume su, abin da ya gwanin burgewa. Kai kai kai, dan Allah ku cika ni dukkan wani daƙume ni kamar sabon jariri a hannun juya. Kar ku tara min gajiya dan Allah. Fashewa abokanan nasa suka yi da dariya baki ɗaya. Yace ato eh mana, ai gaskiya ne. Kawai yanzu wasu garada sai su zo su wani rungume ni maimakon a ce yanzu ina rungume da amaryata. Gaskiya duk wanda ya ƙara rungume ni sai na yi masa Allah ya isa. Sadiq ne ya kai masa duka shi kuma ya goce. Eh lallai mai jama'a, amma babu komai, ai mun yi mai wuyar tunda mun yi tsayin daka har an ɗaura, amma zaka ci ubanka wallahi. Ai ɗaurawa kawai aka yi bata tare ba, idan ban je na zuga ta ba ka canja min suna. Kai in ma banda Allah yana son ka, ta yaya har zaka riga ni yin aure ne wai? Ya ƙara she faɗa yana riƙe haɓa, irin abin ya kai masa zuciya ba tare da ya damu da abin da Sadiq ɗin ya ce ba. Ya kalli Abu yana cewa wai kun san yarinyar nan tun da gari ya waye nake kiranta amma ta ki ɗaukar min waya, kuma fitar ranar Laraba da ta yi min rashin kunya ba mu ƙara haɗuwa ba, ta gudu gidansu. Ya ƙara she maganar yana mai girgiza kansa don abin da ta yi masa ya matuƙar bashi haushi. Murmushi Abubakar ya yi, Musti kuma ya ce kai haba mai jama'a, kar ka wani ɓata ranka, ka share ta kawai, ai duk wayan amarya ko ta ki ko ta so dole sai an sha manta, balle wannan amaryar da ta zo a lokacin da ake cikin halin rabbana atina. Share kawai ake yau dai insha Allah ba mu ba baccin dare har sai mun kai maka amaryar ka ɗakin ka. Ko a kafaɗa ne kuwa, wani daga cikin su ya ƙarasa masa zancen, wani kuma daga cikin su cewa yayi kaga ko zancen wasan ɓuya, kin ɗaukar waya da ma duk wata dojiya ya ƙare, yau dole kuturu ya sha ladan aski. Haka dai suka ci gaba da sakin layi abin su suma. Ba su bar harabar masallacin ba sai da yawancin jama'a suka watse, sannan su ma suka shiga cikin nasu motocin suka ɗauki hanya a tsanake kuma a jere suke tafe gwanin burgewa ba tare da wani ya wuce wani ba. Tun daga Tudun Wada har zuwa GRA gidan Sadiq. Minal kuma a gefenta gaba ɗaya ta kasa misalta yanayin da take ciki, wanda take da tabbacin cewa yau za a miƙa ta ɗakinta, don yanda ta ga ana ta shirye-shirye alamu sun nuna mata hakan. A ƙasan zuciyarta ta sani ba ta baƙin ciki ko kaɗan, amma a gefe guda kuma cike take da fargabar auren nan wanda ya zo mata babu shiri. Don haka tun safe take gujewa idanun mutane ba don komai ba sai yanda abokan wasanta suke neman sanya ta gaba da tsokana. Don haka ta gudu can gefen Baba Malam, don can ne ba shi da cunkoso. Bata baro can din ba sai da aka taso daga masallacin Juma'a, saboda bakin da ta san za su cika ɓangaren. Don haka sai kawai ta fice ta lallaba ta dawo sashen su ta shige ɗakin Baba Auta. Kwance take akan gado, tunani ne kawai ya cika mata kai, sai faman juyi take daga farkon gado zuwa ƙarshen sa kamar mai naƙuda ko kuma mai ciwon mara. A daidai lokacin da hayaniyar mutane ya ƙaru saboda walimar da ake gudanarwa na mata a nan cikin gidan, haka ita ma zuciyarta ta ci gaba da gudu ba tare da sarewa ba, har sai da kunnuwanta suka jiyo mata shelan da malam ke yi cewa a fito da amare. Bata ƙarasa jin ƙarshen zancen ba ta fashe da matsanancin kuka tana mai ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta ci gaba da maimaitawa tun tana kukan da ƙarfi har ya zamana hawaye take fitarwa babu muryar ihu. Ita Allah ya sani ba a yanda ta tsara abubuwa suke zuwar mata ba. Ita shikenan ba ta da halin da za ta more nata rayuwar, shikenan kullum sai aure yayi ta zuwar mata a hagunce, babu wanda yake damuwa da ra'ayinta ko kuma abin da take muradi. Allah sarki Similat, su kam sun ji daɗi wallahi, komai nasa a tsare ba irin nata da yake zuwa da arin gizo ba. Ta faɗa tana mai ci gaba da zub da hawaye. Me yasa komai nawa baya zuwa a yanda nake son shi? Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka tsara min kalar tawa rayuwar a haka. Ya Allah ka sanya ma wannan aure albarka, ka sa ya zamanto aure na ƙarshe da zan yi a doron ƙasa.
Allah ka bani ikon yi wa mijina biyayya a zaman da za mu yi. Amin ya rabbi. Ta faɗa tana goge hawayen idanta. Filo ɗin da ke gefenta ta rungume. Hakika ranar yau ta mata zuwan bazata dan bata yi tsammanin zuwanta a haka ba. A ce a ɗaura aure babu shiri, ai ya dace a ce ita ma an bata shiryawa da kyau kafin a sa ranar tarewa. Amma kowa ya azalzala ta kamar dai dama duk sun gaji da ita. In ka yi magana a ce ka yi haƙuri ka yi biyayya. Wato ni Abdul zai munafunta bayan na nuna masa bana yi, shine ya zagaye ya je ya koma ta sama ya nemi aure na ba tare da sani na ba a matsayina na bazawarar da ke da yancin zaɓar wa kanta miji. Shine har da zuwa gabana yana ma 'yan uwana miyagun addu'o'i. Wato tunda shi ya san abin da ya taka ko? Gaskiya kulli ya ci amanar koko. Ta faɗa tana tura baki. Ni dai kamar mara gata duk lokacin aure na ba wanda yake damuwa da son jin ra'ayina. Duk inda suka yanka haka zan bi. An yi na farko ba a bani zaɓi ba duk da na nuna bana so. Shine na biyun ma gashi a haka aka yi shi. Eh mana, to ba gashi ba yanzu din ma bata canja zani ba. Shikenan ni dai a kullum ba ni da zaɓi, amma ai ba laifin kowa ba ne, laifin mai jama'a ne. Tunda ya je kai tsaye ya nemi aure na bayan na sanar masa da cewa ban shirya ma wannan auren a yanzu ba. Wato ma ni aka haɗe ma kai a gidan nan aka maida ni kamar wata bare. Wai ɗaurin aure na ne ake yi da yamma dan kawai sun maida ni bazawarar gaske. Wai a ce har da su Sultana duk shegen gulma da tseguminta wannan karin kasa kwaso gulmar ta yi ta faɗa min. Sai ma aka haɗa baki aka ƙara yi min wani auren na dole. Ita da take ƙawata ta amana da ita aka shirya aka ƙara gabatar da komai. Kalmar auren dolen da ta furta ne ya ƙara dawo mata ya tsaya a zuciyarta. Shin da gaske ne auren dolen aka yi mata ko kuwa auren gata? Ta tambayi kanta ta ce to ni yanzu a matsayina na bazawarar da ta yi zaman aure na tsayin shekara 6, iyayenta suka ƙara wanke saurayi dal suka aura mata. Saurayin da ya kasance saurayin da ba shi da tamka a fadar zuciyarta a wannan lokacin. Ta ya za ta kira hakan da auren dole? Murmushi ne ya subuce mata. Lallai ni mai sa'a ce. To wai ma kukan me nake yi? Haka ta ci gaba da tambayoyinta babu wanda zai bata amsa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.